إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan yammaci na Juma'a, 29 ga watan Shawwal a shekara ta 1447, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 4 a shekara ta 2026 miladiya. In ba manta ba, makon da ya wuce mun tike da ƙarshen aya ta 213 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Fadin Allah: wa maktalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma wa maktalafa alladhina utuhu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, fa hada Allahu alladhina amanu limaktalafu fihi min al-haqqi bi idhnihi, wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 214. Fadin Allah madaukakin sarki: am hasibtum an tadkhulul janna. Kuma wannan shine darasin mu na 74 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب.
Mala ya ce walamma kana al-islamu dinal haqqi, yayin da musulunci ya kasance addini ne na gaskiya, la yukhda'u mu'taniqihi bid-da'awil kadhiba. Duk wanda ya riko da musulunci riko na gaskiya, da'awoyi na ƙarya ba sa yaudararsa. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ba za su taɓa kautar da shi daga kan aƙidarsa ba. Fa innahu bayyinun, domin shi musulunci a bayyane yake, min awwalil amri, tun daga farkon al'amarinsa, ba wani kumbiya kumbiya ko ɓoye ɓoye a cikinsa. Annahu kulfatun wa taklifun, musulunci yana da nauyi kuma akwai nauye-nauye a cikinsa ga duk wanda ya ce zai yi shi. Wastidadun lil qiyami bi hamlil mashaqqat, kuma dole ne ya kintsa ya san cewa zai fuskanci ƙalubale da yawa. Wa tasfiyatin nufusi, kuma dole a musulunci akwai tsarkake zuciya. Allah zai ta kawo jarabawoyi wanda zai rinka tace na gaske da bara gurbi da su. Kama yusaffa adh-dhahabu bin nari, irin yadda ake tsaftace zinare ta hanyar ƙona shi da wuta. To haka shi ma musulmi ana tsaftace shi ta hanyar yi masa jarabawoyi dan a gane musulmin ƙwarai da kuma bara gurbi da kuma munafiki. Wasabki, kamar yadda kuma ake tsarkake zinare ta hanyar dukansa da ƙarfe bayan an ƙona shi. To haka kai ma za ka yi ta fuskantar ƙalubale in dai ka ce za ka yi musulunci na gaskiya. To bisa ga wannan ne ƙala ta'ala, sai Ubangiji madaukakin sarki ce: am hasibtum an tadkhulul janna, bari dai tabbas kun yi tsammanin kawai za ku je ku shiga aljanna ne salin alin daga kun ce kun yi imani ba tare da an yi muku wata jarabawa ba. Wannan zato naku da kuke, ku bar shi. Kalmar am, malai ce ma'anarta shine bal, ana nufin tabbas. Da yawa daga cikin mutane wannan shine tsammanin su. Kawai tunda ya ce shi musulmi ne, ya shigo musulunci ta hanyar kalmar shahada, ko kuma an haife shi a ciki yana sallah, to shi kawai abin da yake jira ya mutu ya je ya shiga aljanna, wanda kuma hakan ba zai yi ba. In haka ne, ai aljanna ta yi sauƙi da yawa. Duk abu wanda yake mai kima mai daraja ba a samun sa da sauƙi. Shi yasa manzo Allah ya ce ku sani inna sil'atallahi ghaliya, kayan cinikin Allah tsada ke gare su.
Inna sil'atallahi aljanna, kayan cinikin Allah ita ce fa aljanna. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah yayi cinikayya da mu'minai, ya sayi dukiyoyinsu, ya sayi rayukansu, bi anna lahumul janna, cewa zai biya su da aljanna. To amma haka kawai sai ce yuqatiluna fi sabilillah, sai sun yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Fa yaqtuluna wa yuqtaluna, wani lokaci su kashe, wani lokaci a kashe su. Wa'adan alaihi haqqa, wannan alƙawari ne na gaskiya da Allah ya yi musu. Fit tawrati wal injili wal qur'an, akwai shi a taura, akwai shi a Linjila, akwai shi a qur'ani. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih, albishirunku da cinikayyar da kuka kulla da Ubangiji, cinikayyar da babu asara a cikin ta. Wa dhalika huwa al-fawz al-azim, wannan kuma shine rabo wanda yake mai girma. Allah ka rabauta mu da shi. To da haka am ɗin nan ma'anarta shine bal. To sannan hasibtum suka ce ana kaddara mata hamzatul istifhami. A hasibtum ta fuskar ma'ana kenan, ko da babu ita a rubuce zaka kaddara ta, domin a wasu wajajen ta zo afa hasibal ladina kafaru, an gane ko? Afa hasibal ladina kafaru ay yattakhidhu ibadi min duni awliya. Kaga akan kawo wannan alhamza ta istifhamin a wasu wajaje. Ayahsabul insanu ay yutraka sudan. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce lallai kun yi tsammanin haka. To in ku kuna tsammanin haka, al'amarin ba haka ba ne, da haka sai ku canja tunani. Sannan kalmar hasiba ma'anarta shine dhanna. Hasiba yahsabu, dhanna yadhannu kenan. Shine Imam al-Qurtubi ya ce ma'anahu dhanantum, kun abin da kalmar hasiba take nufi shine dhanantum, kun yi tsammani. Qala Qatada wa Suddi, Imam Qatada da Imam Suddi sun fada, wa aktharul mufassirina, da mafi yawan malaman tafsiri suka ce nazalat hadhihi al-aya fi ghazwati al-khandaq. Wannan ayat ta sauka ne sakamakon yaƙin Ahzab, shine yaƙin Khandaq. Hina asaba al-muslimuna ma asabahum, a yayin da abin da ya samu musulmi ya same su min al-jahdi na wahala, wa shiddati da tsanani, wal harri da zafi, wal bardi da sanyi, duk Allah ya hada musu. Wa su'il aishi da mummunan yanayi na rayuwa, wa anwa'i shada'idi da nau'uka daban-daban na tsanance-tsanance. Shine Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wa kana kama qala Allah, al'amarin dai ya kasance kamar yadda Allah ya faɗa da ya ce wa balagatil qulubul hanajira, saboda tashin hankali sai da zukatanku suka dawo makogwaro. Wannan wata kinaya ce da Larabawa suke, sai su ce zuciya ta dawo makogwaro, ma'ana tashin hankali ya kai makura ga mutum, yana jin zuciyarsa kamar za ta fasa kirjinsa ta fita. To sai da sahabbai suka kai kamar haka. Imam al-Qurtubi ya ce wa qila, a wani kaulin an ce nazalat fi harbi Uhud, ita ayar ta sauka ne sakamakon abin da ya faru a yaƙin Uhud. Nadhiruha, makamanciyarta, fi Ali Imran, ta zo a cikin suratu Ali Imran, shine am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqaw faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Wa qalat firqatun, wasu daga cikin malamai suka ce nazalatil ayatu, ayar ta sauka ne tasliyatan lil muhajirina, dan rarrashin masu hijira, hina taraku diyarahum, bayan sun baro gidajensu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, bi aidil mushrikina, a hannun kafirai, wa atharu ridallahi wa rasulihi, suka zabi yaddar Allah da yaddar manzansa. Wa azharatil yahudu al adawata li rasulillah, su kuma Yahudawa da aka dawo Madina su ma suka sake tada kayar baya. Wa asarra qaumun min al aghniya'i ko an-nifaqa, wasu daga cikin mutane mawadata su kuma suka shigo musulunci amma da nufin munafurci, ba da zuciya ɗaya ba. To shine fa anzalallah, sai Allah ya saukar tatyiban liqulubihim, dan rarrashin zukatan su wanda suka yi hijira, am hasibtum an tadkhulul jannata, har izuwa ƙarshe. Ubangiji ya ce walamma ya'lamillahu, Lamma a nan tana daga cikin na jawazim na fi'ili mudari'i. Akwai bambanci tsakanin kore abu da lam da kuma korewa da lamma, amma da lam din da lamman duk suna daga cikin jawazim na fi'ili mudari'i. Za a ce lamma yakbur da lam yakbur, an gane ko? To amma bambancin shine idan aka ce lamma, abu bai faru ba yanzu da ake magana, amma a nan gaba zai faru. Amma aka ce lam, bai faru ba a lokacin da ake magana, kuma gaba ma ba zai faru ba. To shine Allah ya ce walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Alhalin a yanzu da ake maganar, irin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku, ku tukuna bai same ku ba, amma fa zai same ku. Tayu yanzu ana gama maganar ma ya faru, tayu gobe, tayu jibi, amma dai ku sani dole zai faru. Ma'ana ita jarrabawa ga wanda ya ce zai riko da gaskiya dahir ce, ba shakka. In ma yanzu bata same ka ba, gobe za ta same ka. In ma gobe bata same ka ba, jibi za ta same ka. Amma kar ka taɓa tsammanin ka ce za ka yi addini na gaskiya kuma ka zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Allah bai tsara haka ba. A yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara shi ne zai rinka jarrabar bayansa muminai, kowa gwargwadon imaninsa. Zalla ya ce yubtalal mar'u ala qadari dinihi, kowa ana jarraba shi ne gwargwadon ƙarfin addininsa. Wanda imaninsa ya kai maleji 100, jarabawarsa ba kamar ta wanda imaninsa yake maleji 80 ba. Wanda imaninsa yake maleji 60, mai 80 ya ɗare shi, da haka da haka. Fa in kana fi dinihi salaba zida lahu fil bala. Idan addininsa yana da ƙarfi, to bala'insa ya fi tsanani. Shi yasa waɗanda suka fi kowa shan jarabawa su ne annabawa, saboda sun fi kowa imani. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya, wanda suka fi kowa shan bala'i da jarrabawa cikin sha'anin addini su ne annabawa. To irin wannan abu sun faru ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda hadisai da yawa suka nuna. Daga ciki akwai hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar, hadisin Al-Khabbab ibn al-Arat, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce lokacin da muka shiga halin kunci a Makka, tsanani yayi tsanani, jarabawa tayi jarabawa, ana kama mutane, ana ɗaure su, ana azabtar da su sakamakon sun yi kalmar shahada, har ma wasu ana kashewa. An hana mu abinci, ba a siya daga wajen mu, ba a siyar mana. Mun koma muna cin ganye irin yadda tumakai suke cin ganye. In ɗayan mu ya durƙusa yayi ba haya, in ka kalli ba hayarsa da na akuya baka bambancewa saboda tsananin wahala. Khabbab ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kishingide a gefen Ka'aba, ya lulluɓa da bargonsa da rana, yana kailula, hankali ya tashi. Yace sai na je na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na tayar da shi, nace ya Rasulullah, ala tad'u Allah lana, ala tastansir lana? Ya ma'aikin Allah, yanzu ba za ka roƙa mana Allah ba? Bala'i ya bala'i, yanzu ba za ka nema mana taimako a wajen Allah ba? To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya zauna, sai ya fara ba da labari, ya ce cikin al'ummomin da suka gabace ku akan zo da mutum, idan ya ce yayi imani, a ɗauki zarto da ake yanka katako a sa a tsakiyar kansa, a ce masa ko ka yi ridda ko a yanka, sai ya ce ya yadda a yanka. Haka za a rinka gigara masa zartan nan sai an raba shi gida biyu, tsagin jikinsa na dama ya faɗi nan, na hagu ya faɗi can, kuma ƴan uwansa suna kallo. Manzo Allah ya ce shi ɗin bai yi ridda ba, su kuma ƴan uwansa da suke kallo an masa su ma ba su fasa ba, ba su janye ba, duk haka za a yanka su. Yace wani lokaci kuma sai a zo da mutum ƙosashe da nama a jikinsa, sai a zo da mataji na ƙarfe, sai a rinka caka masa a jikin tsokar jikinsa, ana fusgawa, ana feƙewa, da haka sai an cire naman duka an bar shi ƙwarangwal. Yace amma tare da haka baya sa su yarda. Sai manzo Allah ya ce wallahi na rantse da Allah, la yutimmanna Allahu hadha al-amra. Wannan al'amari da kuke gani na musulunci, duk wahalar da za a baku a kansa, duk kalubalen da za ku fuskanta a kansa, wallahi sai Allah ya cika shi. Sai an dawo an zauna cikin kwanciyar hankali, kowa zai yi addininsa na gaskiya da ‘yanci, babu kwazzaba. Azala ya ce kai kwanciyar hankali da zaman lafiya sai ta kasance hatta yasirar rakibu min Sana'a ila Hadramaut. Har sai mai hawa abin hawa ya yi tafiya daga birnin Sana'a na ƙasar Yaman ya isa birnin Hadramaut, shi ma a ƙasar Yaman. Manya-manyan birane ne kuma masu nisan tazarar tafiya tsakaninsu, kamar ka ce Kano da Legas. A ce mutum zai yi tafiya tun daga Kano har Legas Salin alin, ba wata fargaba. Manzo Allah ya ce za a yi haka. La yakhafu illa Allah. Za a yi lokacin da mutum zai yi tafiya a daji tsakar dare, baya tsoron kowa, ba kidnappers, ba bandit, ba Boko Haram, ba komai. Kawai abin da kake tsoro Allah. Wazziba ala ganamihi, sai dai wata dabba ta dawa idan ta ji yunwa kar ta kama maka akuya, amma wani ya kama ka ya siyar ko ya karɓi kuɗin fansa. In dai mutum ya tsare addini, to wannan matsalolin duk sai sun tafi. Wannan ayar kamar tana mana albishir ne mu mutanen Najeriya, kuma tana gaya mana matsalar mu, ina ne matsalar take. Matsalar mu shine mun bar addinin mu. Matsalar mu shine addinin nan ba da gaske muke ba, ba da gaske muke ba. Yau daga cikin mu akwai masu cewa su musulmi ne, amma shirka suke karara, suna cewa wani Allah Allah, suna ɗaukar haƙƙin Allah suna bawa wani Allah. Ta ya za a zauna lafiya? Akwai wanda suka mai da mutuncin Annabi sana'arsu, da shi suke faɗa da wanda suke so su yi faɗa da shi. Idan sun tsane ka, sai su ce maƙiyin Annabi ne kai, sai su yi maka hayaniya. Yanzu gashi a yanzu maganan nan da ake yi, wani Kirista fasto ya zagi manzo Allah zagin rashin mutunci, amma tun daga Shehu A zuwa Shehu Z ba wanda ya magana. Balma ƴan uwansu ne, suna da fahimtar juna, suke cewa ai shehu mai rasuwa ya faɗa, ya ce da ɗan Izala gwanda Kirista. Saboda me? Yace saboda Kirista bai san Shehu Tijjani ba, bare ya zage shi. Kaga ashe matsalar ta zagin Shehu Tijjani ce. Ka ce Shehu Tijjani yayi ƙarya a waje kaza, yayi ƙarya a waje kaza, kuma an kasa a ce ba ƙaryar bace, to bari a haɗa ka faɗa da mutanen gari, ka zagi Annabi. Wannan kasuwancin an daɗe ana yin sa a ƙasar mu, an daɗe ana cutar mutane da shi. Kai ka ɗauka shehunnansu su ne annabin, daman kuma sun faɗa. Shehun Tijjaniya nawa ne ya fito ya ce shi Shehu Ibrahim shine Annabi Muhammadin su? Ai sun faɗa, ya fa irga, shi da kansa ma ya faɗa. Wa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila Makkata illa li shammi shazai walimla wa ainil yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i. Haka ya faɗa, ya ce duk wanda ya tafi daga kowane sassa na duniya ya je Maka ko Madina da niyyar aikin haji ko umara, ya ce ni ya je ya gani. Ka je ne dan ka jiyo kanshin sa shi Ibrahim Kaulaha. Yace saboda me? Walimla, to ta yaya ma ba haka ba? Wa ainil yawma ainu Muhammadin, alhalin ni ɗin nan yau ni ne Annabi Muhammadin, ji shi. To wanda zaka faɗi wannan ƙaryar, to kai makiyin Annabi ne, saboda shehun shine annabin a wajensu. Ya kamata mutane mu gane wannan, ya kamata mu gane wannan, a daina cin mu da buguzun. To irin wannan wasan da ake yi da addini, da aka mai da addini son zuciya, shi ya jefa mu cikin mawuyacin halin da muke ciki. Uwa uba, shirkar da aka ɗaure wa gindi, ana ɗaukar haƙoƙin Allah ana bawa shehunnai, ana tafiya makabartu da buƙatu wanda Allah kaɗai ake nufata da su, amma ana zuwa ana birgima akan kaburburan shehunnai ana gaya musu. Shi yasa suka mai da kaburburan shehunnansu a yau suka zama jarinsu na kasuwanci. Yanzu duk wani shehi da ya mutu, a gidansa ake binne shi, saboda in ka zo ka yi ziyara, ka yi addu'a, kuma ka aje wani abu. To wannan shine mafi girman mummunan yanayi da muke ciki. Ubangiji ya yi alkawari ba zai taɓa barin mu mu zauna lafiya ba in dai mu ne masa shirka. Amma matuƙar muna so mu zauna lafiya, to mu rabu da shirka mu gani. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتدى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا سيتي يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Allah ya ce wa'ada Allahu allazina amanu minkum, Allah yayi wa mu'minan cikin ku alƙawari, wa amilus salihati, masu aiki nagari, la yastakhlifannahum fil ardi, zai ba su dama a ban ƙasa, zai mai da su halifofi a ban ƙasa, zai ba su madafun iko a ban ƙasa. Idan kuna kuka shugaban da yake riƙe da NNPC ba naku ba ne, za a ba ku. Kuna kuka shugaban ƙasar ma ba naku ba ne, sai ku samu. Kuna kuka shugaban jami'an tsaro na 'yan sanda ko na farin kaya ko na sojan sama ko na ruwa duk ba naku ba ne, Allah ya ce duk za mu ba ku, amma ga sharaɗi, ga yarjejeniya. Sannan Ubangiji ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, Kuma ne muku alƙawari addinin nan naku da na yarje muku da shi zan tabbatar muku da shi a ban ƙasa, ya zama gagara ba ɗau. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuma rashin zaman lafiya da kuke fama da shi zan musanya muku in ba ku cikakken zaman lafiya. Amma sharaɗin ɗaya ne, sai Allah ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, sai in kuna bauta min ni kadai ba ku haɗan da kowa. Ashe kenan matuƙar za a yi shirka addini ba zai tabbata ba, matuƙar za a yi shirka security ba zai samu ba, matuƙar za a yi shirka talauci ba zai kare ba, matuƙar za a yi shirka duk wata hayaniya da hatsaniya ba za ta kare ba. To shi yasa kullum muke faɗa a mahanga ta mu ta addini wacce ba ta kuskurewa, matsalar mutane farko ita ce shirka, maganin matsalar su kuma shine su tsaida tauhidi. Ubangiji ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Da mutanen kowane gari za su yi imani su kiyaye dokokina, inji Allah, zan buɗe musu kofofin sama su ci albarkacin ƙasa. Domin duk wani abu da ka sani Allah yana da shi, bai da buƙata dan kai yayi, amma da sharadi in kana so ka cika kiyaye doka. Wa allahu istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaka. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Falawla kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Haka in dai muna so mu zauna lafiya, wallahi sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun yaƙi shirkar da ke cikin mu ta hanyar karantar da mutane da fahimtar da su da debate da dukkanin wanda yake jin ya isa zai iya kare shirka. To mu kuma mun tsaya za mu kira zuwa ga tauhidi da ƙarfin Allah, kuma babu gudu babu ja da baya akan haka, babu compromise. In dai mai shirka baya shakka, to taya mai tauhidi zai yi shakka? In dai mai shirka baya jin kunya ya fito ya ce shi Shehu Barhama ne ubangijinsa, kai sai ka ji kunya ka fito ka ce Allah ne ubangijinka? In ya ce Shehu Barhama shi yake ba da haihuwa, ka san ƙarya ne, shi ma haifarsa aka yi, sai ka ji tsoron ka gaya masa gaskiya? Duk abin da ya ga zai faɗa ya faɗa, ya makara bai faɗa ba. Daɗinta dai Allah Maɗaukakin sarki shi yake hukunci tsakanin bayi, kuma zukatan bayi a hannun Allah yake suke. Duk yadda kake so ka cuci bayan Allah, idan Allah bai yarda ba ka isa ka cuce su ba. Kuma Allah ya wa kowa hankali bayan wahayi da ya saukar. Duk mai hankali yana iya gane gaskiya wani lokaci ko ba a ja masa aya ba. In ba haka ba ina hankali yake ka ce wani wai Shehu wani shi ya mutane, kuma ka zo ka ce mana haifarsa akai, ga sunan ubansa ga sunan uwarsa. Wani irin dirkaniya ce mota a randa. Allah ya sa mu gane. To da haka dai addini na gaskiya lalle akwai fuskantar ƙalubale da jarabawai ga duk wanda ya ce zai yi riko da shi, kuma tare da haka nasara tana tattare da mai gaskiya. Shine mala ya ce walamma, ita lamma ɗin nan daidai take da lam ta fuskar korewa, tare da cewa suna da bambanci ta fuskar ma'ana, kuma daidai suke ta fuskar li'irabi, dukkanin suna daga cikin jawazin na fi'ili mudari. Daka walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, alhalin kwatankwacin irin abin da ya samu wanda ya suka shuɗe kafin ku bai same ku ba. Kalmar masalu mala ya ce shubhu ma ata, abin nufi kwatankwacin abin da ya zai kewa allazina khalaw min qablikum, wanda suka shuɗe gabanin ku, minal mu'minina, na daga mu'minai, minal mihani, na daga jarrabawoyi da Allah ya ta jarraba su da shi, fatasabbaru, har suka yi haƙuri, fatasbiru, ku yi haƙuri, kama sabaru, kamar yadda suka yi haƙuri. To kamar mun tambayi Allah menene ya same su, shine Allah zai ba mu misali na irin abubuwan da ya same su. Shine mala ya ce ai ma kana yanbaghi lakum an tahsibu hadha alhusbana, abin nufi in ma kuna irin wannan tsammani to ku daina, bai ma kamace ku ba. Walima hasibtumuhu, yo saboda me ma za ku yi tsammanin haka? Wal ghardu min hadha, mala ya ce manufar wannan magana at-tawbiq, shine qurstawa, tashji tawbiqu tashji'ihim ala sabri, shine qurstawa tare da kuma ƙarfafa gwiwa akan yin haƙuri, wa haffihim alaihi, da kuma zaburawa akan haƙurin. Wa hasiba, kalmar hasiba a nan huna a nan min akhawati dhanna, tana daga cikin ƴan uwan dhanna. Tansibu maf'ulaini, su ne wa maf'uli guda biyu nasaba in ya zo bayan su. Faqala ta'ala, da haka Allah madaukakin sarki ya ce.
Kamar mun tambaye shi, ya Ubangiji, to me ya samu waɗanda suka gabace mu din? Manzo Allah dai ya fassara mana hadisin da muka karanta na Khabbab ibn al-Aratt. To kuma nassin Qur'ani ya ce massathumul ba'sa'u, lallai tashe-tashen hankula ne suka yi ta samun su. Kalmar ba'sa, wasu malamai sun ce jam'i ne na alba'asu. Alba'asu ma'anarsa shine yaki, kamar yadda Allah ya ce wala ya'tuna alba'asa illa qalila, ba sa zuwa yaƙi sai lokaci kankani, su suwa munafikai. To ba'asa yaƙe-yaƙe, ma'ana yaƙe-yaƙe yana daga cikin jarabawoyin da Allah subhanahu wataala yayi alƙawarin zai jarabta muminai da su a duniya. Amma waɗansu malaman suka ce kalmar ba'asa a nan ba ana nufin yaƙi ba, ana nufin tsanani, wanda shine alfaqaru shadid, talauci ya kai makura ga mutane, ya kai mutum baya iya cin abinci sau uku a rana, ya kai mutum rabansa da nama ya manta, ba ta nama ake ba, a'a ta ma me za a ci tukun ciki ya tashi, ruwan sha ya gagari al'umma, abin da da ana ganin sa abu mai sauƙi duk ya zo ya wahala, ya ta wahalar da al'umma. Wannan shine alba'su a fassarar wasu malamai. Shine malai ya ce masathum ay jumlatun musta'anafatun, jumla ce sabuwa, tubayyinu ma qablaha, tana fito da bayanin abin da ya gabace ta. Alba'sa'u alfaqru shadidu, alba'sa abin da ake nufi da shi shine tsananin talauci. Wadarra, to sannan Allah ya ce kuma ad-darra'u sun same su. Kalmar ad-darra jam'i ne na ad-durru. Ad-durru shine rashin lafiya. An gane ko? Wadhkur abdana ayyuba izna da rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adab. A wata ayar ya ce wa ayyuba izna da rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Da haka ad-durru ana nufin rashin lafiya. To jam'in sa shine ad-darra'u, cututtuka. Da haka yana daga cikin abin da Allah ya alƙawarin zai jarabta mutane da shi shine yawan cututtuka. Malaria ce, typhoid ce, lassa fever ce, Ebola ce, an gane ko? Mecece ɗayar? Corona ce. Ga sunan zazzaɓi kullun sababbi sai da fitowa suke yi. Ko yanzu ga wanda yake bibiyar kafafen sadarwa ya san ana wani zazzaɓi a garin Kano mai tsanani kuma yana kashe mutane da yawa. Kafafen yaɗa labarai suna faɗa. Amma da yake yanzu mutuwar ba tsorata mutane suke ba, kowa ma yana rayuwa ne, amma bambancinsa da na macen kaɗan ne. Wannan yasa da hankulan mutane sun tafi wasu wajaje. Allah ya tsare mu. Malai ce ad-darra'u al-maradu, abin da ake nufi da darra'u shine al-maradu, cututtuka, ma'ana rashe-rashen lafiya. Wa zulzilu, kuma har sai da aka girgiza su, ay uziju bi anwa'il bala'i, aka tayar musu da hankali da nau'uka iri daban-daban na bala'o'i. Allah ya tsare mu. Ubangiji ya ce hatta ya kular rasulu, har sai ka ji manzo tare da haƙuri irin na manzanni da juriyarsu wajen ɗaukar jarrabawa, amma sai da ta kai manzo da kansa yana cewa, mala ya ce bin nasbi, kalmar ya ƙula an karanta da nasaba bisa ga hatta, domin hatta tana daga cikin nawasib na fi'ili mudari'i bi an mudmara ba'daha wujuban. Asalin zaccen hatta ayya ƙular rasulu ne. Da aka yi ce wa ƙuri'a bin nasbi, an karanta da nasaba bisa ga hatta ta yi aikinta ta nasaba. Wa ƙuri'a an kuma karanta bin raf'i da raf'a idan ba a ɗauki hatta a matsayin nawasib ba, kamar kira'an nafi'u hatta ya ƙulur rasulu, har sai da ta kai manzo yana cewa. Wannan manzon wani manzo ake nufi? Wasu malamai suka ce ana nufin kowane annabi, da haka ar-rasulu ɗin al ɗin da ke cikinsa al ce jinsiyya, ana nufin dukkan annabawa in jarabawa ta yi jarabawa sukan iya faɗar wannan magana. An gane ko? Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, al ɗin al ce ahadiyya, ana nufin manzon da aka saukarwa da shi wannan littafin da kuke karantawa sai da ya faɗi haka. Wane ne manzon? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma ɗaukar maganar akan cewa al ce jinsiyya, kowane manzo na iya faɗar wannan, wannan shine abin da ya fi fitowa fili. Ubangiji ya ce hatta idza stai'asar rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Hatta idza stai'asar rusulu, har sai da manzanni dukansu suka ɗebe tsammani, ma'ana suka ɗauka taimakon da Allah ya ce zai kawo musu bayan saukar bala'i ga mutanensu, kamar wannan taimakon ba zai zo ba.
Wa dhannu annahum qad kudhibu, kuma suka tabbatar da mutanen su fa sun ƙaryata su, domin mutanen sun sa musu sharadi, in ba mu ga kaza ba to ba mu yadda ku masu gaskiya ba ne, kuma Allah bai kawo kazan ba. To kaga ƙaryatawar ta tabbata, taimakon kuma bai zo ba. To Allah ya ce suna tsaka da haka ja'ahum nasruna, sai kuma taimakon namu ya zo. Fa nujjiya man nasha, sai a tseratar da wanda aka so a tseratar da shi. Wala yuraddu basuna anil qaumil mujrimina. Da haka Ubangiji ya ce hatta ya kula rasul, har sai da ta kai manzanni suna cewa wallazina amanu ma'a, da kuma waɗanda suka yi imani tare da kowane manzo su ma suna faɗa. Mala ya ce istibta'an lin nasari, saboda suna ganin jinkirin zuwan taimako, litanahi shidda, saboda tsananin ya kai makura alaihim a tattare da su. Zaka ji manzo yana mata nasrullah, wai yaushe ne taimakon Allah zai zo? Mana Allah ba muna shakka zuwan taimakon ka ba ne, amma lokacinsa yayi, ya zo mana. Yanzu muke buƙatar taimakon Allah, ka taimake mu mana. To in manzo zai faɗi haka, waɗanda ba su kai shi ba min babi aula, domin manzo ya fi haƙuri, ya fi juriya, ya fi imani. Wannan yanayi manzo Allah subhanahu wataala ya ce zai faru ga dukkanin wata al'umma, kuma haka ya faru. Ya faru gare mu, ya faru ga sahabban da suka gabaci, sahabban annabawan da suka gabaci annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yasa ma a wata ayar ya ce alif lam mim ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce ahasiban nasu, tsammanin mutane, ay yutraku, za a ba su kawai, ay yaqulu amanna, dan sun ce sun yi imani, wa hum la yuftanuna, babu jarabawa. To umma haka suke tsammani su daina. Walaqad fatanna allazina min qablihim, lalle mun jarabci waɗanda suka gabace su, fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, har sai da Allah ya fito da masu imanin gaskiya aka san su, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma ya tallata maƙaryata yan jabin imani masu da'awa ta ƙarya, su ma aka gane su. Inda awarka ta gaske ce ta san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka ce kafiri ya fi musulmi? Saboda musulmi ya saba maka a san zuciyarka, kafiri kuma baya taba maka gunkin ka da ka yadda da shi, ai bai ma san shi ba. Da ka shi a wajensa a zagi Allah, a zagi manzon Allah ba matsalarsa ba ne, in dai ba za a zagi Shehu Tijjani ba. Da haka Shehu Tijjani ya fi Allah a wajensa, taba Shehu Tijjani shine tashin alkiyama shi a wajensa. Wannan ba karamar asara bace. A yau ka kalli yan kalakato su ma goyon bayan wancan abin suke yi. To ina magana cewa kana ƙaryata hadisai ne saboda sun taɓa mutuncin annabi? Gaya mun hadisin da ya fito ya zagi manzon Allah yadda wannan arnan ya zagi annabi. Amma yau kana goyon bayan wannan arnan, hadisan da baka fahimce su ba kwata-kwata, ba da yaranka suke ba, kuma baka iya yaran ba, amma ka fito ka ne musu hawan kawara. Wannan da yaran uwarka da ubanka yayi zagin kuma kake goyon bayansa. Kaga ƙarya yake yi. Alƙawarin Allah ne sai ya tona asirin duk wani mai yaudaran mutane da sunan imani. Wannan bai isa mutane su gane ba. Haka wancan mutumin dan muna bara muna karuwa na Abuja, shi ma Allah ya tone shi, ya fallashe shi. Daman ka'idar Allah ne. Ubangiji ya ce a hasibal ladzina fi qulubihim am hasibal ladzina fi qulubihim maradun alla yukhrij Allahu adghanahum. Tsammanin masu cutar zuci ta munafurci Allah ba zai fallashe su ba ne? Allah ya ce walau nasha'u la arainakahum, in mun ga dama za mu nuna maka kowane munafiki da gidansa. Fala arabtahum bisimahum, amma zaka rinka gane su da alamomin su. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, cikin miyagun maganganun su sai ka rinka gane su. Musulmai ne ba su iya ba, musulunci ne gidadanci, amma arna ƴan uwansu ne, abokansu ne. In kaga suna tada jijiyar wuya suna kare arne ne ya kai wa musulunci hari. In kaga suna lallami kai suna ba da kariya, to arne ne ya kai wa musulunci hari. Amma idan kaga suna tada jijiyar wuya za su yi rashin mutunci, to musulunci ne ya yunkura dan ya tabbatar da gaskiya, to sai su tashi da ƙarfi da taron dangi, suna ganin za su iya dannewa a haka. Da haka muna ƙalubalanta ku, duk wanda yake tutiyar san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ga rawar da ya taka a wannan abu.
In ku ba haka ba, ƙarya kuke yi, soye-soyen zukatanku kuke karewa. Mu da mun tuntuni mun sani. A nan suka zo za su yi mana wata fitsara da rashin kunya a Kano, ba dan jami'an tsaro sun ja musu kunne ba, wai za su yi yawmun rasul, wai za su tara mutum miliyan 1. To yanzu ku tara biliyan mana inda gaske kuke yi. Amma ƙarya suke yi, ko magana kaji tsit, wa gulma ta yi ciki. Allah ya shirye ku in kuna da rabon shari'a, amma dai kunyata ku ta bayyana tun a duniya wallahi, kafin a je lahira, tun a duniya. Kuma a cikin ƙananan lokuta Allah yake tona muku asiri, amma ba kwa ganewa. Ina masu cika gari da baƙaƙen kaya suna waƙe-waƙe da shiririta, wanda su suka fara asasa wannan sharrin. In suna faɗa da kai su ce ka zagi ma'aiki, dan a taya su faɗa da kai. To a yau ga Kirista arni maƙiyin Allah ya fito ya zagi manzo Allah da yaran Hausa ƙarara, kowa ya ji. Amma wancan fanɗararren mutumin na Abuja, wai abin da yake cewa, wai shi bai taɓa ji ba Kirista ya zagi annabi, wai sai dai ya ji musulmi ya taɓa zagin Annabi Isa. To ka kawo mana musulmin da ya zagi Annabi Isa. Saboda mahaukaci ne kai. Aya ta ce ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Allah yayi wa musulmi shaida ce ku kuke son kiristoci, su ba sa son ku. Ku kuka yi imani da duk abin da littafin ku ya ce. To cikin abin da littafin ya ce a imani da shi, Annabi Isa baya ciki. Amma su baka zama dan addinin su sai ka zagi annabin mu. Duk zagin da ake yi shi bai taba ji ba. To in ka ji ka ce baka ji ba, Allah ya kurumtar da kai. Kada Allah ya sa ka mutu da kunne, tunda baka jin alheri, sharri kake ji. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce masatumul ba'sa wad-dharra'u waz-zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Mala ya ce nasrullahi allazi wa'adnahu. Suna tambayar Allah yaushe ne taimakon da ya musu alƙawarin ne zai zo. Fa ujibu, sai aka amsa musu min qibalillahi, ta ɓangaren Ubangiji. Sai ce ala, ku saurara ku ji, inna nasarallahi qaribun, lallai taimakon Allah kusa yake. Daidai da inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina, jin kan Allah kusa yake da bayi masu kyautai. To a nan malamai suka ce da Allah zai ba su amsa sai da ya amfani da almu'akkidatul lafziyya guda huɗu, kalmomin da kowace ɗaya in aka faɗe ta tana nuna tabbas abu zai faru. Amma Allah sai da ya haɗa guda huɗu a wannan ƙaramar jumla, inna nasarallahi qarib. Na farko suka ce ala harfu istifhamin, a harfu tanbihin, ma'ana kalmar jawo hankali. Larabawa in suka ce maka ala, to suna so su gaya maka maganar da gaskiya ce, babu wasa a cikinta, tabbas ce, ba ƙarya bace ba. To kaga ala ɗin kaɗai mu'akkid ne lafazi, abu ne mai ƙarfafan magana a furicin baka. To sannan inna, wadda tana daga cikin mu'akkidat al-lafziyya, harfu tawkidin wa nasabin. To sannan nasrullahi jumla ce ismiya. A madadin Allah ya kawo jumla fi'iliya sai ya kawo jumla ismiya. Jumla ismiya ita ce wacce ta fara da suna, jumla fi'iliya wacce ta fara da aiki. Jumla ismiya wacce ta fara da suna tafi jumla fi'iliya wacce ta fara da aiki ƙarfi a wajen Larabawa. Suka ce da Allah ya so zai ce ala innakum satansaruna ko satunsaruna, lallai ku za a taimake ku. Kaga tunsaruna jumla ce fi'iliya, amma sai bai kawo fi'iliya ba, sai ya kawo jumla ismiya nasra. An gane ko? Inna nasra, lallai taimakon Allah. Sannan kuma na ƙarshe sai idafan nasr ɗin zuwa ga ismul jalala, domin shi abu ana ganin tabbacinsa ne ko rashin tabbacinsa gwargwadon wanda aka jinginawa. Sai aka ce taimakon Allah, dan a nuna maka taimakon ba na wasa ba ne ba, dan taimakon Allah na daban ne, dan shi Allah din na daban ne. Taimakon Allah gaske ne, dan shi Allah din gaske ne. Waɗannan maganganu ko waɗannan kalmomi guda huɗu suna daɗa tabbatar maka da cewa duk rintsi duk wahala, in dai kana kan gaskiya to Allah yana tare da kai.
Karka rudu, karka tsoraci yawan makiya. Kullun kai ka rinka kallon Allah ɗaya da zai taimake ka. Tare da shi kaɗai ne, amma ya rinjayi kowa. Idan gabas da yamma, kudu da arewa za su taru don su cutar da kai, in dai Allah ya tsaya maka, wallahi ba wanda ya isa, ba wanda ya isa. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya ce nayi alƙawari ni zan yi nasara da ni da ƴan aikena. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun. Ubangiji ya ce kalmar mu ta alƙawari ta riga ta gabata ga bayin mu manzanni cewa lallai su za mu taimaka. Wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma rundunan mu ita za ta yi galaba. Duk taron dangin da za a yi wa gaskiya, wallahi taron yuyu ne, taron banza. Gaskiya tana nan, ita ce za ta yi nasara. ‘Yan tatsine ne da kiristoci da ‘yan ƙalaƙato da ‘yan muna bara muna karuwa da zindiƙan sufaye, duk su gama haɗa kai, wallahi gaskiya sai ta yi nasara a kansu. Da'awar tauhidi sai ta yi nasara a kansu, kuma ko suna so ko ba ku ta so. Inna nasarallahi qarib, lallai taimakon Allah kusa yake ga waɗanda su tsaye wa gaskiya. Sannan malamai suka ce kalmar qaribu a bisa ga irin wannan siyakin ba a kawo ta a larabci sai muzakkar. Da sai a ce qaribatun, an gane ko? Ba a nan ba, a kwatankwacin faɗin Allah inna rahmatallahi, sai ce qaribun a madadin ya ce qaribatun. To malamai suka ce a irin wannan siyakin ko da lafazi na mausufi muzakkari ne, to ita sifar dole ne ta zama muzakkara, kuma ko da mu'annasi ne haka dole ta zama muzakkara. Ma'ana ba za a ce inna rahmatallahi qaribatun ba, a'a, sai dai a ce qaribun, daidai da inna nasarallahi qaribun, lallai taimakon Allah kusa yake. Malai ce itiyanuhu ana nufin zuwansa, ai fasbiru kama sabaru, abin nufi ku yi haƙuri irin yadda mutanen da annabawa da sahabbansu suka yi haƙuri, tazfaru, za ku samu babban rabo. Sai malai ce wa fihi isharatu ila anna al-murada bil qurbi al qurbu zamani, cikin nan akwai nuni kan cewa kusan da ake nufi kusa na lokaci ake nufi, ma'ana saura kiris taimakon Allah madaukakin sarki zai zo. An gane ko? Shine Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Sai Allah ya ce ne
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Al-mujtama'ul Islami, lallai zamantakewar musulmi, fihi aqwiya'u wa aghniya'u, dole ne a cikin mutane akwai ƙarfafa akwai kuma mawadata, wa du'afa'u kuma akwai raunana, wa fuqara'u kuma akwai talakawa. Da haka dole ne inda musulmai suke rayuwa zaka samu haka, kamar yadda inda kowa ma yake rayuwa akwai haka. Zaka ga wani yafi wani ƙarfi, wani yafi wani wadata, wani yafi wani matsayi na rayuwa da sauransu. To shine malam yake cewa yahtaju du'afa'u ila al-musa'adati, yaso da dama masu rauni suna bukatuwa zuwa ga taimako min qibalil aqwiya'i, ta ɓangaren masu ƙarfi. Wa yahuffuhumul islamu ala tilka al-musa'adat at-tadawwiyya, kuma musulunci ko da yaushe yana zaburarwa ga masu ƙarfi cewa su rinka taimakawa raunana, ziyadatan alal wajiba, taimako ƙari akan na wajibi. Ma'ana duk da kana ba da zakka, kuma wani lokaci kayi kyauta, wani lokaci kawai in kaga kai ma Allah ya buɗa maka, kai ma sai ka taimaki bayin Allah, sai Allah ya sake ƙaro maka buɗi. Karka ce ai tunda ina zakka ni ba ruwana, lokacin zakata ya wuce, ko kuma ni in ba zakka ba bazan bayar ba. A'a, kai ma ba iyakar buƙatar ka Allah yake baka ba, yakan baka kuma ya ƙara ma abin da baka yi tsammanin samu ba ma. Malai ce allati Arafa qadar urifa qadaruha, zakka wacce ita an riga an san gwargwadonta, wa min ayyi jinsin min almali takunu, kuma an san daga nau'in dukiya da ake fitarwa. Wa ammal musa'ada, ita ko taimako ko shi ko taimako bitadawu'i na nafila, fala yuqayyidha an-nasu, nasi bai iyakance me zaka bayar ba, duk abin da kaga zaka iya bayarwa ka bayar.
Duk abin da kaga kana da halin bayarwa, ka bayar. To shine sahabbai suka zo suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da irin wannan. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa nazalatil ayatu, ita ayar asali ta sauka ne fi Amr bin al-Jamuh, game da wani sahabi wanda ake kira da suna Amru dan Jamuhu. An gane ko? Allah ya kara masa yadda. Yana cikin wanda suka yi shahada a yaƙin Uhud. Idan yanzu ka je Madina, cikin inda ake ziyara akwai makabartar Uhud. Idan ka je zaka ga katan kabari wanda manzo Allah ya haka ya binne sahabbansa mutum 70 a ciki. To waɗansu an haƙa a wasu ramukan an sa mutum ɗaya biyu, a wani wajen mutum uku, a wani wajen kaza. To a ƙarshe wata rana da aka yi ambaliya sai aka yi musu babban rami, aka dawo aka haɗe su a waje ɗaya. Ita ce makabartar Uhud, gefen dutsen Uhud take. Shi wannan Amru ɗan Jamo gurgu ne, bayi da ƙafa, ƙafarsa ɗaya ce. Lokacin da za a fita yaƙin Uhudu, ƴaƴansa sun hana shi fita, kuma mai kuɗi ne. Ƴaƴansa suka hana shi fita, yayi ta rigima da su, ya ce shi sai ya fita. Sai suka kawo shi ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi ya kira shi ya ce to kai Allah ya sauƙaƙe maka, dan me zaka ce sai ka fita? Ubangiji ya ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji haraj. Dan makaho bai je yaki ba, ba matsala. Dan gurgu bai je jihadi ba, ba damuwa. Ya za ka ce sai ka je? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, bukulu suke mun, so suke su riga ni shiga aljanna. Yace ni so nake ita wannan gurguwar in dingisa da ita in riga su. Sai manzo Allah ya kalli yayin ya ce ku yi haƙuri ku bashi. Da Allah ya ce ba matsala in bai fita ba, bai ce kuma in ya ce zai fita ka hana shi ba, ku bashi ya tafi. Ya je shahada, an hada shi kabari da baban Jabiru, Abdullahi ibn Haram, tare aka binne su. To shi wannan Amru dan Jamuh, Imam al-Qurtubi ya ce ayar ta sauka ne asali sakamakon sa, wa kana shaykhan kabiran, ya kasance dattijo ne mai yawan shekaru. Qala ya Rasulullah, sai ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, inna mali kathirun. Ya ma'aikin Allah, kar ka ganni ba ni da kafa ɗaya, kuma ka ganni dattijo, amma tare da haka fa ina da kuɗi. Mai kuɗi ne ni sosai da ma'anar kalma. Ma'ana kaga su sahabbai bayyana kansu suke dan su yi aikin alheri. A irin nan ne ake so ka bugi ƙirji ka ce kai mai kuɗi ne. Za a yi wata sadaka ce, za a gina masallaci ne, a'a za a ɗauki nauyin wasu marayu ne a yi musu kayan sallah ko makamancin haka. To a nan ne ake so tsohuwar ajiya ta fito, a fasa asusu. Amma mu ba haka muke yi ba. In kaga ana isa ana buga ƙirji, to an zo za a yi ashararanci. Kila wani sabon makaɗi ya zo ko wata caca ta fito, ba za ka taɓa tsammanin yana da kuɗin ba, sai an cinye shi ko an gudu da kuɗin, sai ya zo ya tagumi. Sai ka ashe wani daman kana da wannan kuɗin. To da haka shi Amru ɗan Jamu ya zo ya ce ni ina da kuɗi ya ma'aikin Allah, fi ma za a tasaddaku, gaya min ɓangarorin da zan bayar da sadaka. Wa ala man unfiqu, gaya mun wanda zan bawa sadakar tawa. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka, yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka me za su kashe kuma wa za a kashewa. Ga dai kuɗin akwai, amma me za a yi da su? To ashe kenan in kana da wayo, ba wai ka samu kuɗi shine burgewar ba, burgewar in ka same su ta hanyar halal kuma ka san ta ina za ka kashe su. Wani kan ba ruwansa ta wace hanya ya samu, ba ruwansa ta wace hanya ya kashe. Wani bai damu ba ta kowace hanya ya samu, bai damu ba ta kowace hanya ya kashe, to asara ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar lahira duk wani wanda ka sani zai wuce ta gaban zatin Allah, sai Allah ya tsayar da shi ya masa tambayoyi guda huɗu. Daga ciki wa fi malihi fima anfaqa, fima iktasabahu wa fima anfaqahu. Kwabo da taro naka sai an maka tambaya ya ka samu ya ka kashe. To shi yasa tun daga duniya sahabbai suke zuwa su tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yaya za mu kashe kuɗin mu, ta wace fuska za mu kashe, wa za mu bawa. Bayan an koya musu hanyar da za su bi su nemi kuɗin kuma sun bi sun nema, to kuma suna so su san wace hanya kuma za su bi su kashe. To shine Allah madaukakin sarki ce yas'alunaka, su ne maka tambaya. Malai ce ya Muhammad, suna nufin kai wannan annabi mai daraja. An gane ko? A wani kaulin na Imam Suddi ya ce nazalat hadhihi al-aya qabla fardi zakka, wannan aya ta sauka ne kafin zakka ta sauka. Thumma nasakhat az-zakatul mafruḍa, daga baya kuma da zakka ta sauka sai aka shafa aiki da ita. An gane ko? To amma malamai suka ce a'a, wannan ayar daban, Zakka kuma daban. Shi yasa ma cikin malamai waɗanda suka faɗi wannan, cikin wanda suka kuskurantar da wannan, akwai al-Imam Ibn Atiyya, ya ce wa wahimal Mahdawi ala Suddi fi hadha, fa nasaba ilayhi annahu qala inna al-aya fi zakati al-mafruḍa thumma nusika minha al-walidani. Wa qala Ibn Jurayj wa ghayruhu hadha nudubun waz-zakatu ghayru hadha al-infaq. Sai ya ce fa ala hadha la naskha fiha wa hiya mubayyana li masarif sadaqati at-tatawwu'i. Daka ita ayar ba wani magana an shafe ta, ita tana magana ne akan abubuwa da za a yi amma ba na tilas ba, na taɗawu'i, na nafila, ba na farilla ba, ta fuskar hidimar kuɗi. Domin ita ayoyin zakka na farilla sun yi bayani dangane da yadda za a ba da zakka ce ta farilla. To ita kuma wannan aya tana magana ne akan dangane da yadda za a ba da sadaka ko za a ba da kyauta. To shine mala ya ce ma za yunfiquna, ay allazi yunfiqu lahu, suna tambayar ka me za su kashe. Wasailu, mala ya ce mai tambayar Amr ibn al-Jamuh, Amr dan Jamuh ne. Wa kana shaykhan zamalin, ya kasance dattijo ne mai wadata. Fasala annabiyya amma yunfiqu, sai ya tambayi manzo Allah game da abin da zai kashe na kuɗin sa, wa ala man yunfiqu, kuma wa zai kashewa. Qul, sai Allah ya ce ka ce da su, ai qul lahum, ce da su, ma anfaqtum min khairin, duk abin da za ku kashe na kuɗi. Kalmar khair abin da ake nufi kuɗi. Sannan malamai suka ce kuɗin ma sai mazajen kuɗi. Kuɗi jigari jigari a larabci ba a kiransa da suna khair, sai kuɗi sun kai kuɗi ake kiransa da suna khair. Shine Allah ya ce wa innahu lihubbil khairi lashadid. Dan adam mai tsananin son manyan kuɗi ne, ko ko mai tsananin son ƙananan kuɗi? Manyan kuɗi. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan, an wajabta muku idan mutuwa ta rici ɗayan ku in ya bar mazajen kuɗi, ba jigari jigarin kuɗi na cin abincin yaransa ba, mazajen kuɗi. Ka san zaka mutu kana da wasu biliyoyi, to ya kamata ka ɗan rubuta a ɗan yi wasu sadakoki, a ɗan sanwa wancan, a sanwa wancan, a sanwa wancan, dan kai ma ka ƙara samun lada a wajen Allah. Dan sauran ƴaƴanka ne magada za su wawashe, su kuma ba dole su yi maka sadakar ba. So da dama sai su ce, a to baba da yana son sadakar da bai yi da kansa ba, tunda bai ba mu kuɗin mu ne ba ruwan mu. Shi yasa aka ce in kana da irin wannan mazajen kuɗin, to ka ɗan rubuta a ɗan san wa wasu, dan kai ma ka je lahira ka daɗa samun lada. To shine Allah madaukakin sarki ya ce kul, ka ce da su, ma anfaqtum min khairi, duk abin da za ku ciyar na mazajen kuɗi. Malai ya ce bayanul lima, kalmar khairin ɗin nan bayani ne na ma da aka ce ma anfaqtum, shamilul lil qalili wal kasiri, zai ɗauki manyan kuɗin, zai ɗauki ƙananan kuɗin. Wa fihi al munfiqu allazi huwa ahadu shiqqai su'ali, munfaqu kenan. Kuma sannan zai ɗauki al munfaq wanda za a ciyar, allazi huwa ahadu shiqqai su'ali, wanda ɗaya ne daga cikin bangarori biyu na tambayar. Wa ajaba anil masrafi, to sannan Ubangiji ya ba da amsa a nan dangane da fuskar da za a kashe kuɗin, allazi huwa shiqqul akhar, wanda kuma shine ɗaya ɓangaren, bi qaulihi da ya ce falil walidaini wal aqrabin. Idan za ku fara kashe kuɗi, to ku fara da iyayenku. Duk wata sadaka da zaka kai waje bata kai ba sadakar da mahaifinka ya ci ko ka bashi. Duk wata kyauta da zaka yi a waje bata kai ba kyautar da kai wa mahaifiyarka. In dai dan lada kake so, to sun fi cancantar ka basu, kuma in ka basu sai Allah ya fi baka lada. Ma'ana ka'idar musulunci ba a yadda ba gida yana buƙata a ɗauka ina a kai waje. Wannan ita ce ka'idar musulunci. Kuma musamman wajen nan wanda ya fi kowa haƙƙi a kanka, iyaye. Wannan zai nuna maka cewa ashe kenan dan mutum yana da kuɗi ba dole ne iyayensa su zama suna da me kuɗi ba. Amma abin da ake so, in kana da kuɗi to ka bawa iyayenka kulawa ta musamman. Amma wasu suna ɗaukar to ya za a ce shi alhaji ne babansa kuma talaka, ya shi daban babansa daban. Zai yi kana zakka, shi kuma babanka baya zakka. In ka tashi kuma sai ka bashi zakka, ba laifi ba ne ba. Amma ka sani tun a farko kuma ka wadatar da shi daga dukkan abubuwan da yake buƙata, ci da sha da tufafi da komai. Sannan kuma ba laifi ka fitar da zakka kuma ka ɗauki wasu kuɗi masu nauyi kuma ka bashi. To in dai dan lada kake yi, wannan hanyar ita tafi kowace hanya samun lada.
Da haka Ubangiji ya ce kul, ka ce da su, ma anfaqtum min khairin, duk wani abu da za ku kashe na kuɗi, falil walidaini, ku fara da iyayenku su biyu, wal aqrabina, sai kuma sauran dangi makusanta. Gwargwadon kusancin mutum zuwa gare ka, gwargwadon yadda yafi haƙƙi na kafi kyautata masa. Idan kana da ƴan uwa, wannan uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, wannan uban ku ɗaya, wannan uwar ku ɗaya, wa za ka fi bawa kyauta a farko? Uwa ɗaya uba ɗaya, dan yafi haƙƙi. Shi ake kira shaƙiƙi. To na biyu kuma sai wa? Sai uwa ɗaya, domin uwa ta fi ƙarfi ita kuma wajen kyautayi. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah, inna Allaha bi kulli shay'in alim. To sannan na uku kuma sannan sai uba ɗaya. To sannan sai ɗan wan uba ko ɗan ƙanin uba. Wannan da shi da babansa da babanka uwa ɗaya uba ɗaya, to ya fi haƙƙi akan wanda da shi da babanka ubansu ɗaya, ko da shi da babanka uwarsu ɗaya. To wannan shine hanyar da mutum zai bi dan ya gano yadda ya kamata ya sadaka ko ya kyauta dan ya fi samun lada. Gwargwadon kusancin mutum da kai, gwargwadon haƙƙin da ya rataya a wuyanka na kafi kyautata masa, kuma musamman idan hakan ya haɗu da buƙata. Shaƙiƙinka ne uwarku ɗaya ubanku ɗaya kuma talaka, amma wannan shaƙiƙinka ne uwarku ɗaya ubanku ɗaya amma shi ba talaka ba ne, to talakan ya fi kusanci ko ya fi cancanta, domin yana da haƙƙi irin na wancan kuma ɗoriya yana da buƙata. To haka haka ake dubawa. Ko kuma wannan uwarku ɗaya ubanku ɗaya amma namiji, wannan uwarku ɗaya ubanku ɗaya amma mace, to macen ta fi namijin saboda rauninta. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kamar yadda aya ta faɗa, khairus sadaqati ma kana ala zahari ginan wabda'a biman ta'ul. Manzo Allah ya ce fiyayyar sadaka wacce kai ta bayan ka wadata. Musulunci bai dora maka kyautar shiga daka kai kuka ba. Gurasa ka ce falle ɗaya, sai almajiri ya ce allazi wahidin, in ka bashi kai zaka kwana da yunwa, sai ka ce yi haƙuri, ka rarrashe shi da kalma ka cinye gurasar ka. Amma in bi ce, to sai ka ci ɗaya, shi kuma sai ka bashi ɗaya. Ko kuma in ka raba biyu, rabin zai ishe ka, to ci rabin sai ka ba da rabin. To sannan a hakan kuma da ka ci rabin a gida sai aka ce ana buƙata, kuma ga almajiri yana allazi wahidin, sai ka ce yi haƙuri, sai a ci a gida. Wa bada'a biman ta'ulu, ka fara da iyalanka. Domin shi almajiri da kaga ya fito yana gararan ba, iyalin wani ne ya sake shi. Da ya riƙe iyalinsa ya kula da shi, kowa ma ya riƙe nasa, to ba za a ga almajirai akan titi ba. To kai ma yanzu idan ka ɗauka ka ba iyalin wani, to yanzu ka wulakantar da naka iyalin, yanzu ka mai da almajirin wani gida, kai kuma ka fito da me naka. To ina hikima a cikin wannan? Babu hikima a cikin wannan. Shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce falil walidaini, a fara da iyaye biyu, wal aqrabina, da dangi makusanta, wal yatama, sannan marayu, wal masakin, sannan kuma miskinai, wa ibn sabili, sai kuma dan tafarki. Malai ce aihum aula bihi, ana nufin waɗannan duk su suka fi cancanta da a ba su sadaka ta kyauta, ba sadaka ta zakka ba. In ta zakka ce an faɗe su a suratul Tauba, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharibina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Idan kaga zubin a can da zubin a nan, zaka ga akwai bambanci. A can babu magana iyaye, kawai an ce lil fuqara'i wal masakin har zuwa ƙarshe. Anan ku sai aka ce falil walidaini, can ba al aqrabina, nan kuma aka ce wal aqrabina. An gane ko? Can ba wal yatama, anan kuma sai aka ce wal yatama. Amma anan da can duk akwai masaki, anan da can duk akwai ibnus sabil. A can akwai amilina alaiha, anan babu amilina alaiha. A can akwai wal mu'allafati qulubuhum, anan babu. A can akwai wa firriqabi, anan babu. A can akwai wal garimina, anan babu. Kaga ashe abubuwan guda biyu suna da bambanci. Can zakka ake nufi ta farilla, nan kuma kyauta ake nufi ta nafila. Falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Ubangiji ya ce wa ma taf'alu min khairi, kuma ku sani duk abin da kuka aikata na alkhairi. Malai ya ce infaqun wa ghairu, ko ciyarwa ko wani ciyarwa. Sadaka abin nan, sallah ce bayan kayi ta farilla sai kai ta nafila, to kayi infaki na alkhairi. Azumi ne bayan kayi na farilla sai kai na nafila, ya shiga wa ma tunfiqu min khairi. Duk wani abu da zaka yi doriya akan na farilla shi ake nufi da khair. An gane ko? Kamar yadda Allah ya faɗi haka a wajaje da dama, a dukkanin inda yake ambaton wata abu na farilla sai ce in kuma kuka yi na alkhairi, ma'ana na nafila kenan, to kuma babu laifi Allah zai karɓa, fa inna Allah bihi alim. Kamar a wajen azumi a baya baya, Ubangiji subhanahu wataala ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum La'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sai ya ce faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah. Wanda ya kuma tadawu'i bayan na farilla, to shi ma ƙarin alheri ne. To a nan ma wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk wani abu da za ku yi na kashe kuɗi dan aikin alheri, to fa inna Allaha bihi alim, Allah yana sani. Cewa yana sani, fa mujazin alaihi, zai yi sakamako akai. Malai ce walam yadhkur fiha sa'ilina, a nan ba a ce wasa'ilina ba, war riqabi ba a ce ar-riqabu ba, kama fil ayati al-ukhra, kama yadda su kuma sun zo a wata ayata daban. Iktifa'an bi umumi qawlihi, saboda wadatuwa da gamamman faɗin sa, wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka kashe na kuɗi na alheri, fa inna Allaha, to haƙiƙa Allah, bihi alimun, masani ne game da haka, zai saka. Ai fa innahu shamilun li kulli khairin, wannan ya ƙunshi dukkan wani alheri. Waqa'a fi ayi masrafin, wanda aka yi shi a kowace fuska daga cikin fuskokin alheri. Ma'ana kaga a nan ba a faɗi ciyar da dabbobi ba. To shin ana nufin in an ciyar da dabbobi ba lada? Akwai. Ba a faɗi ba wa bishiyoyi ruwa ba, ana nufin babu lada? Akwai. Ba a faɗi taimakon gaji abin nan wanda ba musulmi ba, ana nufin in an taimaki wanda ba musulmi ba lada? Akwai. Manzo Allah ya ce fi kulli zi kabidin raqabatin sadaqa. Duk wani mai ɗanyar hanta in ka taimake shi, Allah zai biya ka ladan sadaka, ko musulmi ko kafiri ko mutum ko dabba. Shi yasa ma a wani hadisi ya ce dakalat imra'atun aljannata fi kalb aw kama qala alaihi salam. Manzo Allah ya ce wata mata karuwa daga cikin karuwan Banu Isra'ila ta shiga aljanna sakamakon kare. Dan a nuna maka taimakon kare ma zai iya kai ka aljanna. In taimakon kare zai iya kai ka aljanna, ana nufin cutar da shi ma zai iya kai ka me? Wuta. Duk abin da in ka aikata zaka iya samun lada, in kuma kai akasinsa zaka iya samun me? Zunubi. Azala ya ce ta je yawon karuwancinta ta dawo, sai ta zo gefen wata rijiya za ta wuce, sai ta ga wani kare ya fito da harshensa waje yana cin ƙasa mai danshi ta gefen rijiyar saboda tsananin kishirwa. Sai ta cire takalmin karuwancin da gyalen karuwancin, sai ta yi guga, sai ta jawo masa ruwa daga rijiyar, sai ta bashi ya sha. Sakamakon haka sai manzo Allah ya ce abu uku Allah ya mata: fa shakara Allahu laha wa ghafara laha wa adkhalaha aljanna. Sai da Allah ya yaba mata, ya gode mata, sannan ya sa ta aljanna akan taimakon kare. Haka da manzo Allah ya ce wata mata ta shiga wuta sakamakon kyanwa. Ita matar mutuniyar kirki ce mai yawan ibada, amma kawai ta kama kyanwa da sunan za ta yi kiwo, ta ɗaure ta a gida, bata ba ta abinci ba, bata sake ta ta je ta nema da kanta ba. Tana mutuwa Allah ya ce ku sa ta a wuta. Da haka mu gane hatta dabbobi akwai taimakon su a musulunci. Duk wani wanda zai zo ya mana wani kara ɗin yancin dabbobi, wawan banza, bai san mu a musulunci komai yana da haƙƙi ba. Inna Allah katabal ihsana ala kulli shay, komai an ce mu kyautatawa. Akwai mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanadiyyar kuda Allah ya sa shi auta, kuda ya kashe ba bisa haƙƙi ba, Allah ya sa shi wuta. Wani kuma kuda ya ƙi kashewa, shi aka kashe shi, Allah ya ce ku sa shi aljanna. Amma yau kai ka mai da rawukan mutane kamar na kudaje. Irin abin da zaka ga mutane suna yi a daji na rashin imani, na rashin tausayi, na kashe mutane bila adadin, ba gaira ba sabat, sai ka ɗauka Allah zai ƙyale ka. Allah yana kishin rawukan bayinsa. Daidai da kuda in ka taɓa masa ba da haƙƙi ba, ba zai ƙyale ka ba. Kai ba wai ka taɓa ba, ko shi mai ran ne ya taɓa, Allah baya ƙyale shi. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika ala Allahi yasira. Ko kai ne ka je ka jefa wa kanka da kanka wani abu ya kashe ka, sai Allah ya maka hisabi da kanka din, domin ran naka ba naka ba ne, aro ya baka. Ka je ka sabon ya tashi da kai, ko ka je ka sha wata guba, ko ka mai da kanka dan shaye-shaye, kai ta shan ƙwayoyi, ka lalata jikinka, ka halaka kanka, wallahi Allah sai ya kama ka, Allah ba zai ƙyale ka ba. Da haka mu sani rawuka na Allah ne kuma yana kishin kayansa. In za mu iya taimakon mu taimaka, in ba za mu iya taimakawa ba, to kada a same mu muna cutar da wani mai rai.
Da haka Ubangiji ya ce wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Malai ya ce wa yufhamu min as-sunnati, an fahimta daga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, annan nafqata alal walidaini al-faqiraini wajibatu. Lallai ciyar da iyaye guda biyu talakawa wajibi ne akan ɗansu wanda yake da iko. Wa kadhalika ala auladihi sigar, haka nan ƴaƴanka yara ƙanana dole kai zaka ciyar da su, allazina la mala lahum, wanda ba su da kuɗi, amma in suka girma suka yi kuɗin su to sai su ciyar da kansu da kansu. Wa ma ada zalika, da abin da yake koma bayan haka, min jihatil qarabati, na sauran dangi makusanta, fa huwa khairun, shi kan wannan taimako ne, walaysa biwajibin, ba wajibi ba ne ba. An gane ko? Ba ana nuna min lokaci yayi, sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.